Akwai shubuhohi da wasu mutane ke fama da su, in lokaci ya bayar zan iya bani amsa. Yanzu da muka zo aka zauna, sai zamanto ana case ɗin cewa an ƙwace mu wani mashin, an ƙwace mu wani waya, wanda ake tsakaninmu da Allah matsalar da tana cin rai, adadin rayukan ko sai wanda ka iya sani. Dan Allah, ko cikin gari ana ƙwace mutane waya da mashin ko ba ƙwace? Eh? To kaga sai zamanto case ɗin da suke kuka da shi, to ba daji ba, ko cikin gari wannan case ɗin yana faruwa na maganan ƙwacen waya da maganan ƙwacen mashin, ba maganan ake ta hasaran ainihin wato rayuka.
A karmakalla, ɗan nan da can da ake samun 'yan matsaloli a yankin Birnin Gwarin, akwai rahotanni na cewa gwamnati bata cika alƙawura ba, musamman bayar da mashina da taki da sauransu. Kana zaune a fadar mai martaba sarkin Birnin Gwari lokacin da suke faɗan wannan. Yanzu an cika musu alƙawuran ne ko an?
So kaga abin da ya shafi gwamnati, duk da ina cikin system ɗin, shine su sai dai ka tunatar da su su abin da ya kamata. Sannan akwai lokutan da in abu ya shafi gwamnati, ba kowane abu ake faɗarsa ba in ba so suka ga cewa ya kamata su faɗa da kansa. Bari baka misali, tsohon gwamnan da ya gabata, Malam Nasiru El-Rufai, ai kaga kwanaki haka kawai ya zo yana surutun cewa ai an yi negotiative da bandit, kuɗi ake ba su, waye waye waye. To yanzu ka kaddara da a ce da gaske ne an ba da mashinan da abin da yake faɗa ana ba su kuɗi, dan Allah za a zo gurin taro su ce alƙawarin da aka yi ma ba ma cika ba? Sai ta gwamnati mun san ababen nan ya mata yawa, kuma muna tunatar da su inda ya kamata mu tunatar da su, su ɗauki alƙawarin da za su iya cikawa. Sannan in an yi alƙawarin su cika. Kuma alƙawarin ma fa da ya fi damun su ba ma wannan ba ne fa, maganan mashin ko maganan taki ko waye. Asalan shine galibi in muka ji abin da suke sa a matsayin sharaɗin farko na a yadda a yi sulhu shine in akwai mutanen su da aka kama, to a sake su. Mu kuma sai mu ce musu a'a, mutanen ku iri biyu ne. Kafin mu zo nan akwai mutanen ku wanda suke bandit ne. Idan wa'annan an kama su, ba abin da ya dame mu. To da abin da Allah ya faɗa mana cewa illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, su wa'inda suka tuba kafin a samu iko a kansu. Kaga wanda aka samu iko aka kama shi kafin mu shigo bai shafe mu ba. Sai na ce sannan na biyu sai mutanen ku waɗanda ba bandit ba, kawai Fulani ne, kawai ganin su Fulani ne kawai aka kama su. Wa'annan da dokar ƙasa da dokar Allah ba inda aka yadda a hukunta wani da laifin wani, sai mu ce a sake su. Wannan ɗin ma muna samun matsala, amma muna ba su haƙuri, mu ce su yi haƙuri, saboda galibi in sun ba da list ɗin mutanensu da suke so a saka, wallahi malam, ko da za mu bi mutanen nan babu, an kashe. An kashe wani ma. In an kama shi, in mun bi muna bincike, sai kaga ana kama shi a ran da aka kama shi a lokacin. In an kama shi a nan yanzu, kawai za a samu wani guri ne ɗan bayan ɗaki kawai a yanka kwana kawai a samu a kwantar da shi a yanka shi. Yanzu sanda bincike zai taso, yanzu sun ba da condition, sun ce ga mutanensu da aka kama ba su yi komai, kun bincika ba su yi komai ba, ina mutanen? Babu, an kashe. Ya za a yi? To ita gwamnati akwai abin da ya shafe ta, kuma alhamdulillah a wannan ɓangaren mai girma gwamna yana ƙoƙari. Tsarin gwamnati ya bambanta da tsarin su, don su ba gwamnati ba ce ta kafa su. Shi kuma mutum yana ma'aikacin gwamnati, wani tsari ne ya kawo shi. To duk abin da za ka yi, su yanzu kai alƙawari da su yau za su saki wasu mutane ko za su yi kaza ko ba za su yi kaza ba, a yau ko gobe suna iya aiwatarwa. Amma tsarin gwamnati za ka samu abu ne da yake rubuce, dole sai ka bi process ɗin da za ka yi abin da in ka tafi wani ba zai amfani da tsarin ba saboda baka bi ka'ida bai ci mutuncinka. Tunda ana yin wannan, to wajen yaya za a yi aiwatar da irin waɗannan abubuwan, nan ne ake iya samun ɗaukar lokaci kafin a aiwatar da irin waɗannan abubuwan.
A karmakalla, kun shiga a maganar sulhun nan, kun cimma nasarori da yawa. To sai dai an hange ka, ka sha rantsuwa game da cewa kana yi ne domin Allah, bayan da mutane suke ta zarge-zargen ka game da cewa kana da wani buri na daban akan haka. Baya ga wannan, akwai wasu ƙalubale da suka biyo baya akan waɗannan abubuwa.
Ya kake kallon haka ta fuskar ilimi?
To wallahi ka san yadda ka duk abin da kake a rayuwa, in kana nasarori bai rasa matsaloli. Bari in baka misali, zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka tana da nata matsalolin. Bayan duk ƙalubalen da annabi ya sha a Makka, da ƙarshe aka ja kai mitin a Darun Nadwa, aka ce aka kashe annabi. Allah ya kaito mana cewa sun ɗauki mataki ɗayan uku. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ko a kama annabi a kashe shi, ko a ɗaure shi, ko a kore shi a garin. Annabi ya bar Makka ya fita. Kakka ɗauka ko ƙalubalen ya ƙare. Da ya taho Madina, ita kuma tana da nata ƙalubalen da kwata-kwata ya bambanta da na Makka. Saboda Makka nau'in mutum biyu ne, daga wanda ya yarda sai wanda ya ƙi yarda. Amma da aka zo Madina sai aka samu na uku, munafukai. Muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Banda munafukai ga Yahudu, wanda su ne ula'ika hum sharrul bariya, su ne mafi sharrin halitta. Shi yasa in kana karatun Ƙur'ani, duk surar da kaga an ambaci munafukai, in ka cire sura guda ɗaya, to surar a Madina ta sauka. Wanda Allah ya ambaci wannan madda wajen so 30 da wajen biyar. Amma ka karaɗe Ƙur'ani ka kaf, duk inda kaga an ambaci kalmar munafunci a Ƙur'ani, to suran a Madina ta sauka ba Makka ba, sai sura ƙwaya ɗaya, ita ce suratul Ankabuti. Wanda ishara ne cewa annabi zai bar Makka zai tafi Madina, sai ya haɗu da wancan matsalolin. To ɗaya kenan. Na biyu, sanin waye ɗan adam mutum. In ka karanta sifarsa a Ƙur'ani, za ka gane shi mutum wata halitta ce wanda Allah ma da ya halicce shi bai iya gamsar da shi. Sannan Allah ma da ya halicce shi da ya faɗi cewa in ta'uddu ni'matallahi, inda za ka ƙirga ni'imar da Allah ya wa bayi ba za ta ƙirgu ba. To akan kai matakin da shi kansa Allah akan fusata shi. Kuma wa ke fusata shi? Mutum ne ke fusata shi. Isar annabi Nuhu da Allah ya aika shi ya je wa'azi, ya shekara 950 yana wa'azi. Ai an kai matakin da Allah ya ce da kanshi wa uhi ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka fa ba duk wanda bai yadda ba, ba wanda zai ƙara yadda. Haka yanzu fala tabtais bima kanu yaf'alun. In ga sun wani abu kai ya bata maka rai. Kai ma da aka turo kai wa'azin, yanzu bar wa'azin, wasu na ilfurka. Je ka sassaka jirgi, za mu maka wahayi akan idanunmu yadda za a yi. Sannan Allah sai da ya mai gargaɗi ya ce wala tukhadibni fil ladina zalamu. Wayannan mutanen azzalimai zan ɗaukan musu mataki, kai ma ka kai magana. Sannan ga Annabi Ibrahim da mala'iku suka je garin Annabi Lut ɗin. Da suka je garin Annabi Ibrahim, daga nan da suka tafi za su tafi wajen Annabi Lut. Kaga Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'atul bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Yana tattaunawa da su akan lamarin Annabi Lut. Yace za ku je garin nan, za ku yi kaza, za ku yi kaza, bayan kun san akwai Annabi Lut a ciki. Sai suka faɗa mai, ai mun fi ka sanin wanda ke garin, kakka damu. To daga nan abin da suka ce wa Annabi Ibrahim, kai da ya matsa suka ce masa, kai ya Ibrahim, a arid an hada, wannan sabga ka fita daga ciki, innahu qad ja'a amru rabbik. Wannan mutanen da kake gani al'amarin Ubangijinka na ne ya riga ya zo, innahum atihim azabun ghairu mar, wallahi sai an turo musu azabar da ba wanda ya sai ya tare ta. Wannan shine mutum ɗan adam wanda duk alkhairin da Allah yake da shi a kansa akan kai matakin da Allah ma sai ya fusata shi. To dan Allah kai da kake abokin halitta za ka yi da mutane? Kaga bayan da za ka yi. Abu na uku yanzu, ɗabi'ar mutanen yankinmu ne, sanda da Allah ya yi ni'ima wani ya taso daga cikinmu, to ba mu cika mutunta ni'imar ba sai lokacin da ba ta. Kuma in akwai abu a yankinmu, za ka ga za mu damu da wanda ke da wannan abin, amma ran da aka rasa kowa sai ja bakin sa ya shiru. Yanzu a gurin karatu, ɗaya daga cikin bayan Allah da suka jibinci wannan al'amarin da ƙalubalen da matsalolin, ka ɗauki distinguished Sanata Shehu Buba da kuma shi National Security Advisor. Yanzu a majalisi da muke karatu kusan sau huɗu ina tambaya a majalisoshinmu. Kuma ko ku 'yan jarida yanzu da za ku ɗauki kyamara kai ku shiga gari ku ce assignment ɗin da za ku yi shine kawai za ku tambaya.
Wannan matsalar ta tsaro a shekara 8 ɗin Buhari da ya tafi kafin ya rasu akwai ta yana shugaban ƙasa. Amma inda za ku ce aikin da za ku shi ne za mu je za mu bincika mutanen gari, da Allah wannan kwamiti na tsaro da bayanan sirri a majalisa a gwamnatin Buhari shekara 8, wa ya riƙe kwamitin? Ina rantse maka da Allah, duk inda ka je sai ka samu mutanenmu kaso 90 cikin 100, in bai zama 100% ba, ba su san wa ya riƙe wannan kwamitin ba a shekara 8 ɗin Buhari. Me yasa? Saboda ba daga yankin nan yake ba. Sannan yanzu in ka ɗauki zagin da ake wa National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, kafin ka ga ɗan kudu ya yi attacking ɗinsa akan harkar tsaro, sai ka ga samu adadi na mutane da yawa daga arewa su suke attacking ɗin Malam Nuhu. Ka ɗauki yanzu Profesa Isa Ali Pantami lokacin da yake kan wannan kujerar da ministan sadarwa. Dala yanzu in ka ɗauki mutanen mu kaso 10, duk inda ka same su ka kakara musu lasifikan da Allah, yanzu ko za ka iya faɗa mana da Allah waye ministan sadarwa yanzu, mai cikakken sunansa? Na rantse maka da Allah sai ka samu kaso 9 na mutanen wallahi ko sunansa ba su sani. To ka koma yanzu ka ga irin caccakar da al'umman muke yi lokacin da Malam Isa Ali yana riƙe da kujerar, da kuma yadda ta yi shuru a yanzu a lokacin da ba namu ba ne ke riƙe da. To wannan ɗabi'ar da muke yi, wallahi in ban batta ba, Allah cewa ya la in shakartu la in ne muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku, amma wala in kafartu, in ne muku ni'ima kuka butulce ta, to za ku sani. To wannan yasa ba mu samu da wasu abubuwan ba, kawai za mu iya abin da za mu iya yi. Allah ya sani, tarihi ya kiyaye mu muna cikin waɗanda muka iya ƙoƙarinmu gurin ba al'umman nan gudunmawa don ta zauna lafiya a lokacin da aka samu rashin zaman lafiya a cikinta.